Najeriya, Janar Christopher Musa, ya karɓi bakuncin wata babbar tawaga daga ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso don taimakawa, wato tattaunawa akan hanyoyin ƙara inganta tsaro a tsakanin ƙasashen ta hanyar amfani da dabaru na musamman da bai shafi amfani da ƙarfin soji ba. Ga wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar.
Wannan na ƙara tabbatar da cewa ya zama dole ƙasashen su haɗa kai don samar da tsaro ba tare da kallon wasu bambance-bambance da ke tsakanin su ba. Ga abin da shugaban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, yake cewa.
Musamman na ji daɗin wannan taron da muka samu yau. Kaga dama mutane na ganin cewa ba mu haɗa kai, a cewa sun bar ECOWAS, ba mu tare. Na ce ba haka bane. Kaga zuwan su nan ya nuna cewa ko shugabannin su da ke can sun san kuma sun tabbatar cewa ya kamata mu yi aiki tare.
Hakan na nufin za a rage ƙarfin soja a mai da hankali kan dabaru na yaƙi ba tare da ƙarfi ba kenan?
No, dukansu za su tafi tare, amma soja kaɗai ba zai iya kawo zaman lafiya wannan ita kaɗai ba.
Ga kuma abin da jagoran tawagar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso, Janar Aime B. Simpore, ya bayyana kamar yadda za ku ji a fassarar kalaman nasa.
Visite d'études qui doit nous permettre
Nigeria tana yaƙi da ta'addanci shekara da shekaru, don haka tana da masaniya kan abubuwa da yawa. Nigeria tana da experience nata wanda wani zai iya zuwa ya koya. Mai yawancin abubuwan da aka yi a nan Najeriya ya samu tasiri akan yaƙi da ake yi kan 'yan ta'adda.
Koya ƙararru ke kallon wannan yunkuri? Ga abin da mai baiwa CDS shawara kan yaƙi ba da ƙarfin soja ba, Honorable Aliyu Ibrahim Gebi, yake cewa.
Za ta haifar da zaman lafiya, za ta haifar da fahimta, za ta haifar da adalci, za ta ƙara danƙon zumunci da soyayya tsakaninmu da 'yan uwa.
Mutane da dama sun nuna jin daɗi kan ci gaba da haɗin kai don tabbatar da tsaro da ake samu tsakanin ƙasashen.